Cikin ƙarƙashin aman ɗina, ya shiga ƙarƙashin alfarmata. Ta ɗauke shi ta jinyar shi makonni da yawa sannan ya warke. To da ya zo ya warke shine yake waƙa yana cewa na ba su nawa shawara a hanyar dawowa daga Alliwa, amma ba su gane amfanin shawara ta ba sai washe gari da yamma, ma'ana sai da lokaci ya ƙure, sai da aka makara. Amma ni ɗaya ne daga cikinsu, idan sun ɓata ni ma na ɓata, in sun shirya ni ma na shirya. Da haka na sa akan ɓata suke amma na biye musu. To a nan ma haka yayi, ya san cewa wannan ka'idar da Malik ibn Auf ya kawo ba daidai bace, amma ya haƙura ya bi, saboda shi haka ka'idar shi take. Wa hal ana illa min aziyata in gawat gawaitu, ni ɗaya ne daga cikin ƙabilar Banu Aziya, idan sun ɓata ni ma ɓatacce ne. Wa in tarshud asiyatu arshi, in ko suka shirya ni ma na shirya. Dan shi dan jumhuriya ne, dan abu ya rima ne a shakida, din da mutanen garin suka karkata ne yake karkata, ko da ya ga gaskiya aka santa. Wani irin mutum ne wannan jama'a? Allah shi kyauta. Wannan al'amari da ya zo ya faru shikenan. To ina ganin bari mu tsaya a nan ko, saboda lokaci ya ƙure. Sai mu ce abin da muka faɗa daidai, Allah muna roƙonka ka ba mu ladar faɗan shi daidai ɗin nan, da kuma ainihin wato gam da ka ɗan aikata abin da ke ciki. Allah ka gafarta mana kurakuran da suka faru gare mu na tuntuɓan harshe da ƙarancin fahimta da ainihin wato rashin ƙwarewa da rashin iyawa. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka taimake mu akan gaskiya da binta da gujewa ƙarya. Ya Allah ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa tamu, abubuwan da suke faruwa na ainihin wato na ƙasa da muka samu da galabaitanmu da aka yi a addinance da siyasa da tattali da tsaro. Ya Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka maida makircin waɗanda suke kawo musulman ƙasar nan makirci zuwa gare su. Allah ka canza mana halin da muke ciki zuwa hali mafi kyau, zuwa yanayi mafi aminci, zuwa rayuwa mafi dacewa, zuwa ainihin harka mafi ainihin annashuwa da daɗi. Muna addu'a ta musamman ga babban malaminmu Malam Muhammad Al-Awwal Adam Al-Albani Abu Abdurrahman. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya anshi shahadarsa, Allah ya ɗaukaka darajar shi a cikin salihai da siddiƙai da ainihin annabawa da shahidai. Allah ya sa shi a cikin waɗanda yake sawa rayayyu daga cikin waɗanda suka mutu mutuwar shahada. Allah, abubuwan da wannan malami ya bari a baya na karantarwa da zuriya da ɗalibai, Allah ka yaukaka su, Allah ka maye mishi bayansa, Allah ka ci gaba da bashi ladan ayyukan shi na sadaqatul jariya har zuwa ran da za a busa ƙaho. Allah ka gafarta mishi shi da matar shi Ummu Abdul Barri da ɗan shi Abdullahi. Ina faɗan wannan magana nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.